Ɗa kun yi shiru. Kyawun ɗa, alhamdulillah, wannan ɗa ya gaji baban shi. Allah ya maka albarka. Yana da albarka ma Allah ya ƙara masa albarka. Mai wa'azinmu na gaba, wakilin mimbarin sunna kuma audita na mimbarin sunna, a Sheikh Ibrahim Idris Jos. Akramakallahu, bismillah, tare da Allah ramma Ismail Maiduguri Shatima Allah rammomi. Akramakallah, bismillah. Sannan ka kumanta babban matashin na almadani a Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwali Kano ya iso, shi ma insha Allahu za ku ji karatu a bakin Sheikh. Wayanda suka je Wari karatun safe, kun je da ya ta zuba karatu kawai aka je da mu lahira gaba ɗaya. To Allah ya sa mu hito lahiya. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘Yan uwa, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai wanda ya sake dawo da mu nan a yau 26 ga watan Rajab, shekara ta 16, afuwan, 16 ga watan Rajab, shekara ta 1434 a cikin garin Benin, jihar Edo State ko? Wanda kamar haka ne jiya muna cikin garin Warri, a yanda aka je don isar da saƙo na Allah Maɗaukakin Sarki, wanda mai da muka yi bayani a wa'azinmu na ɗazu cewa aiki wa addini mas'uliya ce ta kowa. Al'amalu liddin mas'uliyatul jami'. Aiki wa addini mas'ala ce, abu ne da yake ya rataya a wuyan kowa. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Makka ya fara yin wa'azi, ya fara kiran mutane. A lokacin da ya zo, shi kaɗai ya fara, shi kaɗai ya kira mutane. Ku duba girman duniya, lokacin babu wani musulmi. In ka duba ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turawa, ƙasashen Afirka, babu kowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya tashi a garin Makka tun kafin ya zama manzo, har ya zo ya zama manzo, aka ba shi manzanci a cikin Gharu Hira. Yana zuwa wasu 'yan lokuta kafin manzanci, har Allah maɗaukin sarki ya aiko Jibril alaihi salam ya same shi a kan wani dutse, wanda dutsen yana nan a Makka. Duk wanda ya je aikin haji yanzu idan ya so ya je wurin, amma ba da nufin wai ya je ibada ba. Idan ka je aikin haji za ka je yawon buɗe ido, ka hau tasi a kai ka, ka hau wurin ka gani. Daga ƙasa zuwa sama kafin ka hau sai ka huta kusan sau 10, in ka iya kaiwa kenan. Ƙila wasu sun taɓa zuwa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri Allah maɗaukin sarki ya saukan masa da manzanci. Jibril ya zo ya same shi, yana zuwa da me ya fara masa? Ya ce, "Iqra." Ya ce, "Ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne." Haka dai, mahallin shahid, a nan aka bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzanci na farko. Amma sai da wata aya ta zo wacce ce take nuna cewa ya ci gaba da yin wa'azi. Arama, za ka yi tuna mana wannan ayar? Ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المزمل.
Na'am.
قم الليل إلا قليلا. يا أيها المدثر. قم فأنذر. وربك فكبر. وأنذر عشيرتك الأقربين.
A gurguje saboda ba mu da lokaci, za a ji ya haɗa ayoyin, wanda duk abin da muke so mu magana a kai a dunkule shine isar da saƙon. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi ya sanar da 'yan uwansa na kusa, bayan haka kuma sai wane? Sannan ya sanar da al'umma ga baki ɗaya ila yawmil qiyamati. A lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya kira mutanen Makka, ya tara su, ba wanda ya san abin da yake so ya faɗa. Ya kira su a inda ya sa aka saba kiransu idan ana so a faɗi wani abu muhimmi. Suka taru, sai ya tambaye su, ya ce musu, "Yanzu kuna ganin idan na ba ku labari cewa akwai wasu da za su far muku a bayan dutsen nan, za ku yadda?" Suka ce, "Za mu yadda." Me yasa manzon Allah ya wannan shimfiɗar? Saboda ya san labarin da zai zo musu da shi abu ne wanda zai yi wahala hankali ya kama da wuri, saboda ga irin rayuwar da suke kai da shi. Yasa idan za ka yi wa'azi, kar ka ce, "A'a, ai ni idan na gaya wasu wane ba za su ji ba, ai wane ya riga ya zama tantiri, ko ka gaya mishi." A'a, ba mamaki wanda kake zaton cewa ba zai shirya ba, kana mishi wa'azi, ko kana sayan kaset, ko kana wani abu, ko sayan littafi, ko wani wa'azi da aka yi a wani gari, ka kai masa. Ƙila dalilin wannan daga nan wurin ya shirya kenan ila yawmil qiyamati, ka kana da lada. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara wa'azin nan shi kadai. Matarsa ta yi imani da shi, abokin shi ya imani da shi, ko yaron shi ya imani da shi, wato ina nufin Mafi kankanta a cikin wanda suka yi imani sai na Ali. Haka aka rinka imani wannan yayi a cikin garin Makka fa, a cikin garin Makka aka rinka samun mutane suna imani. A yanzu waye zai iya faɗan adadin musulmi a duniya? Akwai sahabin da ya zo nan Bini ne wa'azi. Ya aka yi wa'azi ya zo nan garin? Ya aka yi wa'azi ya zo nan? Yanzu dukkan kunan ba gashi ba ahlus sunna ne? Ya aka yi wa'azin ya zo nan? Haka kawai ya zo da kanshi? Imma wani kasa da ji a cikin ya shirya, ko ba haka ba ne? Yanzu a nan waye sabila da jin kaset ya shirya ya ɗaga hannunsa a nan? Ina ko wanda dalilin jin kaset ne na farko ya zama ahlus sunna ya ɗaga hannun shi. Babu wanda ta dalilin kaset ya ji? Eh, na san akwai. Akwai wanda kuma zuwa wurin wa'azi yake yi. To abin nufi a nan shine, abin da nake so na isa zuwa gare shi shine hanyar da wani ya bi dan yayi kira zuwa ga Allah ita ce kai ma ka shirya. So kai ma ka zamanto wanda jagora ne ko kuma wakili ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji tun da aka fara karatuttukan da muke yi, tun da muka shigo wannan sashi, duk malamin da ya zo sai ya nanata magana kamar wannan: ka zamanto kai ne jakada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me za ka rinka sanar da mutane? Tunda an ce ai wa'azi, ka zamanto mai wa'azi. Me babban abin da ya kamata ka rinka karantar da mutane don su fahimci addini? Shine babban abu, shine abin da ya shafi aƙida. Idan ka zo za ka karantar da mutum, babban abin da za ka fara nuna mishi shine ya sani cewa Allah maɗaukin sarki ya halicce shi, domin Allah ya kira mutane ga baki ɗaya a cikin Suratul Baqara inda ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Duk kalmar da ka ji an ce, duk inda ka ayar da ka ji an ce ya ayyuhan nas, wato ana kiran al'umma ne, mutane ga baki ɗaya ne. Domin akwai ummatu ijaba, akwai kuma ummatu da'awa. Idan aka ce ummatu ijaba, su ne waɗanda da aka kira su, su ne musulmi. Akwai kuma ummatu ad-da'wa, al'umma wadda ake kiranta zuwa ga addinin. Za mu iya cewa dukkan mutanen duniya yanzu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, wato wurin ana kiransu ne. Akwai kuma wanda ake kiransu sun riga sun shiga musulunci, kamar da zaka ji ana cewa ya ayyuhal ladina amanu. Idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu, shin ana nufin wanda ba musulmi ba ne? Ana nufin wanda yake ya riga ya shiga cikin musulunci ne. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya kira mu gabaki ɗaya, ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane gabaki ɗaya, ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku, ku bauta wa ubangijinku. Ko allazi ubudu rabbakum allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku. Ku mutane ku bauta wa Allah wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, da wanda kuma suke kafin ku, tun lokacin Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa ƙarshen duniya. Wato wanda ya halicce ku tun wanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, ko za ku ji tsoron Allah. Saboda haka kira da ake yi kullum a kaɗaita Allah wurin bauta shine babban kiran da wannan ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna take yi. Duk abin da za ta yi, za ka ga abin da ake fara sawa a gaba shine maganan kaɗaita Allah a wurin bauta. Me ya dalili? Idan ya zamanto kana yin ibada, kana yin wasu abubuwa, amma kana haɗa Allah da wani, to wannan aiki naka bayi da amfani. Shi sa duk inda ka je ka rinka ƙoƙari ka ga da kai da iyalinka da al'ummar da kake tare da su ba su zamanto suna haɗa Allah da wani ba. Domin idan shirka ta shiga cikin al'amari, to komai lalacewa yake yi, komai lalacewa yake idan ya zamanto mutum yana haɗa Allah da wani. Shi yasa zaka ga a farkon lokacin da aka fara wa'azi a wannan ƙungiya, rikicin da aka fara yi da suwa ake yi? Da wanda suka haɗa Allah da wani ne.
Saboda abubuwa da ake yi wa Allah Maɗaukakin Sarki, an ɗauka ana yi wa wasu bayin Allah. Mutum idan zai je kasuwa a wannan lokaci, zai tashi ya je wurin malami yana neman sa'a. Sa'a kuma tana cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayarwa. Ko akwai wanda yake ba da sa'a? Wani zai zo yana neman arziki, ko ya je kabari, ko ya roƙi wali yana son ya bashi arziki. Babu wanda yake azurtawa kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki. To shi sa a wannan lokaci aka yi ta artabu da irin wa'annan. Mutum yana zaune, shi zai duba maka, in ka zo zai shafa ƙasa, ya buga, ya buga, ya buga, ya ce to wai kar ka fita yau saboda babu sa'a. Sai ga mutum ya sokoko ya zauna a gida. Amma fa kar ka manta, in zaka fita kai zaka cire wani abu ka bashi. To shi me yasa bai zana ya zano ya gano sa'ar ba sai kai? Kaga akwai wautar da imanin mutum a nan. Ko kuma a ce a baka laya, wannan layar ita ce za ta baka sa'a, idan ka je kasuwa to ita ce za ka samu ciniki saboda ita. Kaga layar nan ta koma Allahnka. Ta ya za ka yi ka gane cewa laya ta koma Allahnka? Idan yau aka baka laya, ka je kasuwa ka yi ciniki, gobe ka je kasuwa ka yi ciniki, to shikenan kwana ɗaya ba ciniki, ka sake kwana biyu ba ciniki, kwana na uku ba ciniki. Don Allah, idan ka shafi layan nan a kasuwa, me za ka ce? Ni na san dalili dama, dan ban zo da ita ba ne. Kaga wannan layar ta zama Allahnka. To kaga inda ake raba mutane da imani kenan. Hakan nan mata, idan kana da maza ce za a je wurin malam ya ba da farin jini, ga sunan da iri-iri, ga 'yan bori ko ta ko'ina. Da na sani cewa nan an ce nan dama yawanci akwai wanda suke zuwa bori ma musamman a da, ko su zo su yi wasan bori su tafi. To amma yanzu fa su ma tsoro suke ji, daga sun zo an san ƙarya suke yi. To wallahi duk mutumin da ya raba ka da aƙida ya mai da kai soko, za ka zama wani iri, kullum a ruɗe kake. Daga abin daga kayi asara a kasuwarka, babban abin da za ka fara tunani, ha, ni fa wani ya yi min jifa. In ka ji mutum yana irin wannan lafuzan, ai wallahi an sa min hannu ne a harkokina. Wa ya sa maka hannu? Wa yake azurtawa? Wa yake talautawa? Wa yake kashewa? Wa yake rayawa?
من يرزقكم من السماوات والأرض؟
Na'am.
قل لله.
Ana shin waye yake azurta ku daga sammai zuwa ƙasa, daga sama zuwa ƙasa? Wane ne? Allah maɗaukin sarki ne. Saboda haka babban abin da muke kira a kai, duk wannan yawon da kuka ga muke ta yi na wa'azi, mu shiga lungun nan, mu shiga can, mu je wannan garin, wallahi ba don komai ba ne. Babban abin shine aƙidar mutane ta zama daidai. Domin idan aƙida ta lalace, to mutum zai zama bayi da duk abin da kai aikin banza ne. Domin shirka da kake ganinta, babu laifi, babu laifi da Allah maɗaukin sarki ya fi ƙinsa, shine shugaban laifi ga baki ɗaya wanda Allah baya gafarta shi. Duk wani laifi da kai, ta iya yiwuwa Allah maɗaukin sarki ya sa ka cikin rahamarsa, domin rahamarsa mai yalwa ce, ya gafarta maka. Amma wannan laifin Allah ya riga ya mishi stamp, an rufe, an kulle, ba wani maganar zaton ma gafara a cikinsa. Allah maɗaukin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah Maɗaukakin sarki baya gafarta wa duk wanda ya yi shirka da shi. In dai ka kawo shirka a cikin al'amarinka, to wallahi ba za a gafarta maka ba. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wasu laifuffuka wanda ba shirka ba, Allah maɗaukin sarki zai iya gafarta maka idan ya ga dama. A nan ne za mu gane cewa shirka babban haɗari ne a rayuwar musulmi. Haɗa Allah da wani yana rusa ayyuka. Ayyukan da ka yi su ma da ka je aikin haji, ka je ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi sallah, ka yi komai da komai, Amma duk ran da kai shirka da Allah maɗaukin sarki guda ɗaya, ka haɗa Allah da wani, to ayyukan nan naka ga baki ɗaya sun dawo zero, babu komai a account ɗinka, ka zama kawai jira ake ka mutu ka shiga wuta. Allah ya kiyaye mu. Domin akwai aya ta Alƙur'ani, lokaci ba zai bamu ba, na ga mai tsayarwa ya zo, amma wannan ayar tana nuna lalle mutumin da ya shirka. A karanta ko? To malam arama ya ce a karanta.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billah, innahu man yushrik billah, lallai duk wanda ya haɗa Allah da wani, faqad habita amalu, faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Lallai duk mutumin da ya shirka da Allah maɗaukin sarki, haƙiƙa ayyukansa gabaki ɗaya sun rushe, babu su gabaki ɗaya. Allah ya raba mu da shirka. Na so in faɗi kaɗan daga cikin ayyukan da ake nufi da cewa shirka ne, in kana na faɗa a maganganuna na baya, amma ka kiyaye haɗa Allah da wani. Ba wai sai ka zo ka sa gunki a gaba ba shine ake nufi wai shirka. A'a, ayyukan irin duk wasu irin ayyuka da ake yi wa Allah subhanahu wata'ala, Allah ake yi wannan kawai, sai ka rinka yin wato irin wannan ayyuka ga ɗan adam. Ka roƙe shi arziki, kamar yadda ka roƙe shi lafiya da makamantan haka. Sai mataki na biyu, wani arama an bani minti 2. Abin da wannan ƙungiya kuma take kira a kai bayan kawar shirka, sai kuma bidi'a. Bidi'a, kaga bidi'a da kake ganin ta, shi ɗan adam, zatin ɗan adam da kake ganin shi, kullum duk abin da shi ya ƙirƙira da kansa ko aka ƙirƙiran masa ɗan uwansa ɗan adam ya ƙirƙira, bayan lokaci kaɗan shi da kansa zai zo ya ce abin bayi da kyau. Ina so in gaya maka wato a hankali kenan, a hankalce. Yanzu misali, idan na kawo maka irin hular da ake sawa lokacin Shagari, ta kai biyun ta aran maɗin nan, ko ba haka ba ne? Tsawo ba? Kamar haka take da. Ko ba kwa ganin ta akan samaralla? To amma yanzu ka sa irin ta mana, in ka sa me za a yi maka? Da wani irin takalmi ake sawa? Akwai wani takalmi heel ko? Heel mai shekara da kun san irin shi. Yanzu idan mutum ya sa me za a ce mishi? Riga ba wace iri muke sa da? A ɗangale take. Akwai wani wando da ake sa sunan shi pantalo, kun san shi? Da ka san mutum ya sa gaye sai ya zo ana ce ka ƴan mata ma su ta ana ce tana so a ce saurayinta ne. Amma yanzu idan aka sa fa, amma a wannan lokacin da ake sa me ake ɗaukan shi? Shine wayewa. Hakan nan mota, yanzu idan aka kawo maka motar da ake hawa nan 1980, aka ce kawo, za ka hau? Kai wallahi ko motar Sardauna da yake hawa aka kawo maka yanzu kawo dariya za a maka. Amma a lokacin sai manya ne suke hawa. Mahallin shahid a nan, mahallin shahid, duk abin da ɗan adam ya ƙirƙira, to shi da kanshi wata rana zai zo ya ce abin ya zama ƙauyanci. To shi yasa saboda Allah ya san ɗan adam ƙwaƙwalwarsa mai gajeren tunani ce, sai ya ce abin da ya shafi addini kar ka kawo bidi'a a ciki, domin ana nan ana nan kai da kanka zaka zo ka ce abin ya zama ƙauyanci. Ina fatan an gane. Yanzu idan kuwa duba, akwai bidiyoyin da aka fara yin su a ƙasar nan da, a yi haƙuri, akwai bidiyoyin da aka fara yin su da a ƙasar nan. Eh, na sani ai, amma sai na ɗan taɓa wannan kaɗan, dan izala in bata taɓa wannan ba akwai matsala. A da lokacin muna yara ƙanana, idan muka zo wurin maulidi me muke yi? Tunda mun yi zama muke yi a yi salatin annabi, a ɗan yi 'yan kasidu haka a tashi. Amma daga baya sai a ga cewa ai to wannan ya zama tsohon yayi, a ɗan fara ɗan waƙa haka, ana ɗan jirgisawa haka aka fara.
Aka zo aka ce to ai an samu wani abu bandiri da za a dan fara bugawa, ko aka fara. Yanzu ana nan ana nan, irin kiɗe-kiɗen da ake yi a fima-fiman Hausa, idan ba kana jin yaren ba, ba za ka iya gane bambancin ba. To amma yanzu za ka yadda wannan kiɗin ajiya yi shi a cikin masallacin manzon Allah? Ko a masallacin unguwanku ba za ka yadda a yi ba. Saboda haka shi sa a takaicen takaicewa na ga mai wa'azi ya mai abin nan ya ƙi ya tafi. To amma abin da muke kira a kai shine jama'a, wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ba wani abu take kira a kan shi ba illa a kadaita Allah madaukakin sarki wurin bauta, shine babban gaya din. Sannan kuma duk wani abu da yake sabo a cikin addini wanda babu shi a cikin addinin, to kar a yi shi, a bar shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik.